Watan Agusta, rana ta 26, rana ce mai matuƙar muhimmanci ga al'ummar Hausawan duniya. Wannan ita ce ranar Hausa ta duniya. A shekara ta 2021, a ranar Hausa ta duniya, Engausa Global Tech Hub ta samu lambar yabo daga mai girma Sarkin Ƙaraye bayan ganin tasirin koyarwa da harshen Hausa ga al'ummar mu. Wannan taro wanda aka haɗa don yin bikin ranar Hausa ta duniya ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban. Shugaban Engausa, Injiniya Mustapha Habu, ya yi godiya matuƙa ga wanda suka shirya wannan taron, wato ƙungiyar al'ummar Hausawan Afirka da kuma ƙungiyar ɗaliban Hausa ta Najeriya. Ya kuma sha alwashin ci gaba da ayyukan da za su zaburar da matasa da kuma ci gaban al'umma gaba ɗaya. Yanzu gashi bayan shekara ɗaya da bawa Injiniya Mustapha Habu lambar yabo, ranar ta Hausa ta duniya ta ƙara zagayowa. Kuma nasarorin da Injiniya Mustapha Habu da Engausa Global Tech Hub suka cimma sun zaburar da matasa da kuma ci gaban al'umma gaba ɗaya. Inda Engausa ta yaye sama da ɗalibai 1,700, manya da yara da kuma maza da mata, a fasahohi na zamani a sassa daban-daban. Inda ɗaliban suka ƙware a fasahohi irin su CCTV installation, solar installation, access control and time attendance, intercom, computer networking, electrical fencing, video editing, graphic design, social media literacy, digital marketing, web design and mobile app development, blogging, professional smartphone repairs da dai sauransu. Inda har NITDA ta ba wa ɗalibai 100 scholarship kuma ta musu kyautan tablets bayan sun gama program ɗin. Bayan wannan babban bikin yaye ɗaliban da ya nuna wa duniya tasirin koyarwa da harshen Hausa da kuma nasararta, wanda ya jawo hankalin al'ummar Hausawan duniya, suka bayar da lambar yabo ta ambasadan zaman lafiya da kuma naɗin sarkin fasahar Hausawan Afirka wa ambasada Injiniya Mustapha Habu Ringim a cikin bikin ranar Hausa ta duniya na wannan shekara.
Tsarinta yana inganta.
Gaba dai, gaba dai, Ingausa tafiyar.